Shamsu daga Malumfashi, ka yi mana bidiyo kake cewa malam ga dukiya ta sauka, ka sa abokinka yana maka bidiyo kana cewa ta sauka, alhamdulillah, kana duba, kana gani, kana taɓawa, kana tabbatar da dukiyan ta riga ta sauka, kuma kana Allah godiya, kana farin ciki. Wanda kuke gani mun saukar masa ne da wannan adadin dukiya. A jiya jiya da daddaren nan muna 30 ga watan Nuwamba muka gabatar masa da aiki ne na yamma insha Allah rabbi. To tun jiya na so a ce na kawo bidiyoyi, manya manyan bidiyo wanda muke shirya insha Allah rabbi. To a kowane lokaci muna godiya, muna farin ciki, musamman mabiyan mu, jama'a mu masu albarka. Kamar da kuke gani, wannan bawan Allah ne wanda yake a garin Malumfashi da ke jihar Katsina insha Allah rabbi. To muna godiya sosai, kamar mutane wanda suke yi mana fatan alkhairi, suke godiya sosai, suke farin ciki. To a kowane lokaci shi wannan bawan Allah da kuke gani ya ce yana yawan ganin asiranmu, bidiyoyinmu inda muke yawan aiki a YouTube, yake cewa shi ma ba za a bar shi a baya ba. Zai ɗauki lambar mu ya mana magana ne a WhatsApp domin ya samu ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi akan dukkanin matsalolin shi na kuɗi wanda yake fama da shi. Yana cewa to ba dai na faɗi dai matsalolin da suka sanya har ya zo ya gabatar da aikin tasarrufi ba. Shi matsala na kuɗi kusan kowa yana da shi, musamman mutane waɗanda suke cikin buƙatu na rashin kuɗi. Wani kuma wani yana da mata da 'ya'ya amma ba abin da zai a wannan wasu, wani kuma yana nan yana son ya aurar da 'ya'yan shi, wani yana son ya aurar da ƙanwar shi, wani yana son ya yi wani hidima na kuɗi amma ya rasa yadda zai, wani kuma yana nan, kowa da kalan buƙatun da yake buƙata na kuɗi insha Allah. In dai har kuɗi shine matsalar ka, in har kuɗi shine matsalar ka, to za ka iya ɗaukar lambar mu ka zo ka yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Al'amari aiki ne wanda muke gabatarwa daga turare, muna aiki ne da jinnu hadimai nan take a cikin sauƙi. Muna aiki ne a cikin mintuna 30, minti 15, minti 20 aiki ya riga ya kammala insha Allah. Akwai wani bawan Allah wanda ya yi min wata tambaya wanda ke jiha, wanda ke ƙasar Ghana. Yake man tambaya ne akan shi da sarrafi, shi mu tasarrufin da muke yi ba kaman irin na kowa ba. Akwai mutane waɗanda su ba su san aikin tasarrufin ba, kawai dai su sun mai da hakan kasuwanci. Shi kuma aikin tasarrufi ba kasuwanci ba ne, abu ne na taimako. Taimako wannan idan aka ja na maganan taimako, abu ne na taimako. Eh, akwai mutumin da shi rayuwar shi ya rasa, akwai wanda ma ya bar ƙasarsa ya tafi wata ƙasar neman kuɗi, wani ya bar jiharsa ya tafi wata jihar neman kuɗi, wani ya bar ina ne kowa, wani ma yana garin nashi amma yana neman kuɗi, amma rayuwar tun shekara, wani ma za ka ga bai taɓa riƙe miliyan 10 tashi ba, kuma ya kai shekara sama da 20 yana kasuwanci. To kaga wannan, to kamar irin su waɗanda suke da buƙata, da suke buƙatar bunƙasar rayuwa, suna buƙatar kasuwancin su ya bunƙasa, wasu suna buƙatar jari, wasu kuma suna da jarin suna buƙatar ƙari. Wani kuma kowa da irin yanayin buƙatunsa na rayuwarsa ta duniya insha Allah. To idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda da muke saki sabbin asirai to za ku riƙa samun kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai albarka masha Allah.